الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والتين والزيتون.
والتين والزيتون.
وطور سينين.
وطور سينين.
وهذا البلد الأمين.
وهذا البلد الأمين.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
ثم رددناه أسفل سافلين.
ثم رددناه أسفل سافلين.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
فما يكذبك بعد بالدين.
فما يكذبك بعد بالدين.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau za mu muna cikin Suratu Tin, tafsiru Surati Wattin. A hikaya haka, Suratu Wattin. To, Suratu Wattin dai, wa hiya makkiyya.
Tana cikin surori masu karantar da tauhidi, rububiyya, uluhiyya da dai ma asma. Bismillahir rahmanir rahim. Wattin wazaitun. Allah ya rantse da wannan ice attin, ɓaure, ko da yana da bambanci daga ƙasa zuwa ƙasa. Wazaitun, wannan zaitun, icen zaitun. Ina jin wannan ba mu da shi da Hausa, yasa ko suna da Hausa bai samu ba. Zaitun, man zaitun, icen zaitun, ‘ya'yan zaitun. Wa turi sinin, da dutsen sini. Wa'innan itatuwa guda biyu da wannan ainihin gari da ma na huɗu. Wa hadal baladil amin. Na rantse ko ina rantsuwa da wannan gari amintacce. Rantsuwa huɗu, dole ana neman jawabin rantsuwar. Jawabin rantsuwa shi zama laqad khalaqanal insana. Lalle tabbas mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwimi, cikin mafi kyawun tsayuwa, miƙewa, gaɓaɓuwa, tsayuwa dai, da hatta wajen tsayuwa hissan wa ma'ana. Amma a je a dawo, sun maradadna sai muka maishe shi asfala safili, don ya gano bai da iko akan komai. Ka taso ba komai ba, kuma ka koma ba komai ba. In mutum ya tsawon rai, yadda aka yi masa tsarki a farko, sai an daɗa masa wani tsarkin a ƙarshe. Daga nan ko za ga shi ɗan adam ba inda ina da wayo lokacin da ya ɗaga dina da bai koma inda yake ba, da ina da iko za a ce kai da bai koma inda ya buro ba. To wannan kawai ya ba mutum dama ya sallama wa Allah kawai. Ba yadda za a fita daga Allah sai dai a koma ga Allah, shine kaɗai mafita. Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Su kan wa'annan kullum za ga darajar su karuwa take. Wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagari. Sun yi ayyukansu don Allah, sun yi ayyukansu yadda manzo ya nuna masu, shi kenan aikinsu ya zama salihi. Falahum ajrun, suna da lada ghairu mamnunin, wanda ba zai yanke ba. Da ji ladan lahira har na duniya za ga tsofan wanda ke da addini, duk tsofansa za ga so ake a gan shi kamar za a samu lada ganin shi. Amma tsohon banza, tsohuwar banza, za ga ƙinsa ake, dangwarar da shi ake. Wanda duk riƙe addini zai kyakkyawan makoma. Fama yukazzibuka ba'du biddini. Bayan wannan kaga dai asalin ɗan adam ga makomansa, me ya kai ka da ƙaryata ranar sakayya? Abidi alaysa Allahu bi ahkamil hakimi? Bala. Ba Allah ne mafi kyawun hukuncin duk wani mai hukunci ba? Allahumma bala. Wa'annan su ne ayoyi, amma za mu ji yadda malam ya ɗauke su ya yi bayani kowanne mu fa'idanta. Aya tun ta 1 har ta 3 ice attinu. Wannan huwa tinul ma'ruf. Farina ce to ai bai da wani ma fassara, ice ne sananne. Munan wurin mu ɓaure ne. Wa kadhalika zaitun, to shi ma zaitun da haka. A qasama bihataini shajarataini, Allah ya rantse da itatuwan nan guda biyu, likatharati manafi'i shajarihima, saboda yawan amfanin itatuwan ɗin, wa samarihima. Wannan ne nake ganin kila dai ɓaurensu ba irin namu ba. Ɓaurenmu ana ci, Amma fa sai dai yara da suke ɗan iya ci a gaigai gefe, har karin magana ake, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Li'anna sultanahuma, saboda ƙarfinsu, wato yana daga cikin ƙashin bayan arzikin can Sham ɗin. Ana abubuwa da 'ya'yan fi ardi Sham, mahallu nubuwwati Isa, wurin annabtakan Annabi Isa ɗan Maryamu, nan aka aiko shi, nan aka haife shi, nan yayi da'awarsa alaihi salatu wassalam. Wato itatuwan su biyu kenan an rantse a nan inda nan ne inda kaza yake. Wa Turi Sinina, Tur Sina, dutse ne na Sina, mahallu nubuwati Musa, nan aka aiko Annabi Musa, nan yayi da'awarsa alaihi salatu wassalam. Wa hadha albalad amin, da wannan garin amintacce, da jin wannan garin sananne mai alif da lam, Makka ne. Wa huwa Makkatul Mukarrama, mahallu nubuwati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Fa aqsama ta'ala bi hadhihi al-mawadi'a, Allah ya rantse da wa'annan wurare al-muqaddasa, masu tsarki, wanda ake darajanta su, ake tsarkake su, allati ikhtaraha, wanda Allah ya zaɓe su, wabta'atha minha afdalul anbiya'i wa ashrafuhum. Ainihin ya turo mafi darajan annabawa da ɗaukaka daga waɗannan garuruwan guda biyu. Illa faddala ba'dahum ala ba'd. Wal muqsamu alaihi, aya ta huɗu kenan, wanda aka rantse akai. Idan mutum ya ce wallahi tallahi, to akwai abin da zai faɗi a gaba. Qawluhu laqad khalaqnal insana, mun halicci mutum fi ahsani taqwim, ay tamil khilqati, mai cikakka halitta, da kafafuwa da wuyawu da gindi, ciki, ƙirji da abin da ke ciki, kayi matattara. Ainihin mutanasibil a'dha, wanda gaɓaɓuwansa sun dace da juna, amma ainihin sun dace da juna. Hannun mutum zaka duba irin kwatankwacin jikinsa ne, kansa da aka bashi irin kwatankwacin jikinsa, da leɓen da aka yi masa, da hancin da aka ɗora masa, da inda aka ajiye idon dunan nan, da inda aka ajiye kunnan nan, ne ifi ko ina dacewa da a ajiye wannan kaya a wurin ɗin. Sannan aka bashi tsaron da aka bashi a wurin. Muntasibil qama, mai tsayayyun gaɓaɓuwa sara-sara madaidaita. Lam yafqid mimma yahtaju ilayhi zahiran wa batinan shay'an. Lam yafqid shay'an. Wato ɗan adam ya zo duniya bai rasa komai ba daga abubuwan da yake buƙata gare shi, a bayyane ko a ɓoye. A galabiya ma inda za ga an safi yaro mai abun nan, za ka ji likitoci na cewa dalilin shaye-shaye ne. Shan maganin cikin nan, kassara cikin nan, sai a gani maganin ya kauce, ya je ya ɓata wani gaban a ciki. Sai a haife shi rabi da rabi. Ana aihuwa rabi amma naƙis. Cikakka halitta haka ake halittarsa. Ba a halittarsa a manta kunne ko a manta ido ko a manta kaza ko a manta kaza. Saboda haka nan Allah na kulawa da halittarsa. Kasan ana magana naƙadu zati, sai Allah ne mai naƙadu zati. Bibiyan abin da yake yi. Haka da aka saita ɗan adam ɗin nan haka yake zuwa, haka maciji yake zuwa maciji, haka jaki yake zuwa jakinsa, haka tunkiya take zuwa tunkiyarta, haka rago yake zuwa ragonsa, haka saniya take ta hayayyafa, haka aka yi abun tun farkon duniya kuma har illa masha Allah. Kai kasan kullum mutum ya haifi mutum, mutum ta haifi mutum, kasa akwai mai kulawa da wannan halitta. Inda mutum ke yi wata rana ba zai iya cikakke ba, ko dai gaji, ko dai menene, amma Allah da yake halittan abun iri ɗaya yake ta zuwa, yake ta zuwa, yake ta zuwa. Wannan abu ba a banza ne ba, akwai mai kula da shi.
Akwai wanda yake bin tsarin saita shi da tafiyar da shi da sawa a yi shi a kula da shi. Duk abin da aka yi shi ba a kulawa da shi, za ka ga bai kirki, bai miƙewa. In ka ɗan miƙe za ka samu ɗan kaɗan, daga ran da ka gaji kuma komai naka ya rushe. Yadda ka tsare jiya haka za ka tsare yau, haka za ka tsare gobe. Ka gaji kana menene, kana fashi rana ɗaya za ka ga abin da bai kamata ka gani ba. Ka je ka samu ɗan kasuwa kusa-kusa, ka ce ka gaji yau ba za ka je rumfa ba, ka tura yaro, ka bar yara. Ina jin ba za ka ga abin da ake so ba ko? Alhaji Ibrahim, shagonka ka dinga ba mu aro.
Na'am.
Shagonka ka dinga ba mu aro.
To akramakallah.
In za ka anguwa ka ce to aje wani je ka kula min shi.
Ya kake ya shago?
Eh?
To.
Ba da ba bayani. Sai ba zai ka ga abin da ake so.
A akramakallah.
Sai ka tsaya tsayin daka. To amma ko tsayawa ka ga mutum kullum mutum yake bai canzawa. Haka ake haifan shi, haka jikan ma, haka jikan, haka tattaɓa kunne, tsohon ya tafi haka yake. Da za a samu hoton kaka da hoton jika sai ka suna in suka tsufa sun kusa zama iri ɗaya. Wannan yake nuna maka akwai mai kula da halittar. Ba ita kaɗai take ba, ba abin da zai tafi shi kaɗai a haka. Ka dubi misalin kusa-kusa ka a ce masallacin nan ku rabu da shi kakku share shi wata ɗaya.
Wai.
Ba zai zaunu ba.
Ai lokacin corona ma mun gani.
Ai gwanda mu zauna a waje. Ai ko lokacin kullum mun share. Mu ce masallacin mu lokacin kullum mun share shi. Kuma ana ma cikin wani abu aka sa mana sabon kafet. Tun kafin a ce a sa sabon kafet mu da ma an ɓare shi ya zo daidai aka ɓare shi aka sa sabo. Illa ya kace an hana mu shiga ne kawai. To wannan ya nuna ba fa abun da zai tafi sai da cikakkar kulawa, sai da naƙadun zati. To ya za a yi kai ka kafa abu ka koma gefe ka ce tafi da kansa?
Wai zai
Ba ka shirya ba. Ka je ka ce za ka je ka duba yaya duk sun zo don komai da komai ya tafi daidai, komai ya yi daidai, to shi kenan ban fa son shegantaka ka wuce. Can ma ka je ka gani su ma suna nan daidai ka masha Allah daga nan ka wuce ɗaurin aure. Sai ka dawo. To ban ƙi ba da ake ba mu labari akwai ‘ya'ya na gari, dattijo in ya kai shekara kaza daina fita kasuwa, ‘ya'yan sun karɓi dukkan komai. Amma dai yanzu tarbiyya ta rushe. Na daɗin su ma sun yi aiki ne a kan ‘ya'yansu sama da yadda baka tsammani. Ba a ɓata musu ƙwaƙwalwa ba. Irin yadda kake nan haka ka samu ɗaya daga cikinsu ya tsaya yake yi. To tsarin Allah amintacce ne, amma ka lura akwai kulawa. Ya ba wa dukkan komai kulawa. Aya tun ta 5 har zuwa ta 6. Wa ma'a hadhihi an-ni'am al-azima, duk da wa'annan ni'imomi masu girma girma, allati yanbaghi minhu al-qiyamu bi shukriha, wanda ya kamata mutum ya gode, yayi tsaye, yanbaghi ya kamata ko ya wajaba alqiyamu tsayuwa ainihin bi shukriha da godewa wa'annan ni'imomi daga gare shi. Wato in ka duba sai ran da ka samu jarrabawa za ka gano. Allah kiyaye ranar gane karatu. Kullum da nake ba da misali kwanan nan, ka ji ƙaiƙayi ka sa hannunka ka sosa. To in ka ji ka tafiyar da ƙaiƙayin, ka ce to yanzu kuturu ya yake ji. Dungulmi ne dinga ba zai je koyi kai ko za ka lankwasa hannunka lafiya je baya ka je menene, to shi ya yake ji. To amma ka ware rana ɗaya ka ce ya Allah, kai na gode ma wannan farce da kai min. Wannan farce kai kai, amma fa Allah ka yi hikima wajen yin farcen nan. Da amfanin da kai min shi wanda ba san adadin amfaninsa ba. To yanzu wannan hannu me ya kamata kuma ka aikata da shi? Ya kamata ka yi amfani da wannan hannu ka nemi halaliyarka. Ka yi amfani da wannan hannu ka kare addininka. Ka yi amfani da wannan hannu wajen bautan Allah. Duka wannan nau'in bautan Allah ne. Tunda bayan ka san Allah yi maka ɗaya bisa ukun godiya, ka godewa Allah da baki biyu bisa ukun godiya, sannan wannan abun ka ɗauke shi ka sarrafa shi wajen bautansa.
Ka bar hannu ka dawo ido. Shi ma haƙƙi ba ka har akwai kala a ciki. Kwanan nan aka san wani abu kala. Har lokacin da aka yi TV mai kala turare yake an ci gaba, an yi wani TV mai kala mai nuna ka hakikatin abinsa. To ido na akwai kala in kafin ya lalace. Ainihin zai nuna ma wannan baki ne, wannan fari ne, wannan menene. Wanda ya rasa ido shi ya san yadda yake ji. Ga ɗan uwanmu nan, yaya kake ji? Ba daɗi. Da can kana gani? Da kana gani, to amma ka zo gaba ɗaya ka rasa shi. Lokacin da ido na ya fara haka kafin a kankare min yana, in na ga mutane haka nake ganin su tuddai tudu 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 kawai ga su nan ba fiska ba kai.
To.
Wurin kan yayi wani hayaki kamar wani sururi haka, ban ganin komai daga gare shi. In na sa in na karanta kalma a karatu sai in ƙarasa abin da larabci, saboda kamar na haddace. In an na karanta ce me ma ne nan, sai a karanta, ana karanta sai in ɗora. In na gama iya inda na riƙe sai na sake tambaya. Mutane masu ce malam baka gani. Nace ina ganin, ce baka gani. A je a duba idon nan. Aka je aka duba kayya kayya suka ce aiki za a yi. In ce to ku yi. Ido ne nawa. Malam ran nan da na dawo da daddare ran da aka yi aiki na buɗe muktasar mai ƙanana ƙanana rubutun nan na kalla sai na ga kamar in na yi bacci na saɓa wa Allah ran nan. Na kasa karatu in fara farko in je tsakiya sai in koma baya kai sai in buɗe gaba ma haka na dinga yin wannan abun nan. Wanda littafi fi ƙanana ƙanana in ɗauko. Sai ran nan na san neman ido. To malam wanda ya rasa ji shi kuma yake ji.
Mm.
Ka dinga jin gaba ɗaya shi bai jin komai sai an taɓa shi. Wanda ya rasa ƙafa shi kuma ya yake ji. Ka tako da ƙafa ka hawo ka zo ka zauna amma baka gode wa Allah ba akan ƙafa nan da Allah ya baka. Wani in ya kalli tudu na ya zagayo, ya zagayo in ya zagayo ma sai ya ja gindi. Irin su lokacin su Harisu nan da su Abdullahi Manguku, kaga irin yadda ke tafiya.
Mm.
Kai ka gode wa Allah ka ce kai Allah na gode ma. Wannan ɗin nan me yake buƙata in iya taimakonsa da abin da zan iya yi. Yanbaghi min hulqiyamu bi shukriha. Ya kamata ko bai wannan ya wuce ya wajaba ne. Mutum ya gode wa Allah da ni'imomin nan la tu'addu wa la tuhsa. Fa aktharul khalqi da daman halitta munharifuna an shukuril mun'imi. Ainihin sun bauɗe daga godewa mai wannan ni'ima. Shine can mai amalul qulubi yake cewa mutane a ainihin guda uku ne. Wannan mai butulcewa da wanda an bashi ne baya guda na manta farkon. Sai dai na ƙarshen wanda nake nema. A wannan an bashi ya shagala. Ga ni'ima an bashi, an bashi ni'ima ya shagala ba godiya. Mushtagiluna bil lahwi, an shagala da lahawu. A to shagala lahawu abun da zai ɗauke ma hankali mara amfani amma a cikin zuci. La'ibu kuma ya haɗa da tsalle-tsalle wanda har da motsa jiki. Haka mutane suka shagala. Yau ka dubi filayen wasa ya fi kyau, an fi ƙawata su daga filayen da ake bautan Allah. Filin kawai. Yau ka dubi yadda ake kashe maƙudan kuɗi a filin wasa. Ka duba manyan masallatai, kar ka sa masallacin mu a ciki. Manyan masallatan ka je ka gani za ga bambancin a fili yake. Qadaratu li anfusihim bi asfali bi asafilil umuri. Sun zaɓa wa kansu mafi ƙasƙancin al'amura. Asafilil umuri. Wa safil akhlaqi da halaye na karanta. Faraddahumullahu fi asfali safili. Allah ya koma yadda sun koma bayan mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci. Tunda Allah ya ba su abin nan ƙwaƙwalwa, Allah ya ba su kaza sai suka zaɓi wasanni. Shikenan suka koma suka zama kamar dabbobi. Yau Ta kai martaban in ana son a burge a tuɓe a tafi tsirara. Shi ne gaya mutane su kai martaban su tafi tsirara. Kuɗi sun yi kuɗi, wayewa ta kai wayewa, a koma dabba. Har a ce an yi wasu hotels tsirara ake tafiya. Da in an faɗi ya za a yi mutumin da ya san ni'iman rufe jikinsa yau ya waye gari yana nema ya koma tsirara, kuɗi sun kai kuɗi, sai dai a tuɓe a yi kwalliya wa jiki a fita tsirara. Asfalan nari, ainihin mawdi'ul usati, za a maishe su mafi kaskancin ƙasan wuta, mawdi'ul usati, wurin masu saƙon sosai, al-mutamarridina ala rabbihim. Illa man manna Allahu alaihi bil imani, sai wanda Allah yi masa kyautan imani. Wannan nuna imanin nan ba mutum ne zai imanin da kansa ba, Allah ne ke bashi. Idan ka ganka kana bin Allah, ka gode wa Allah ne, ba zaɓin kanka ba ne ba, ba kai ka zaɓa wa kanka ba, ka zaɓa ma Allah ne taimake ka. Wal amal salihi, da yin aiki na gari, kamar yadda na faɗi, aiki na gari, aiki mai kyau shine yinsa saboda Allah. Abu na biyu, yinsa yadda annabi ya tsara. Wal akhlaqil fadila, da halaye na tarbiyya, halaye na karamci al'aliya. Su wa'annan falahum bidhalikal manazilu al'aliya, suna da wa'annan manya manyan gidaje gobe kiyama. Wa ajrun ghairu mamnun, da sakayyan da ba zai yanke ba. Tunda aljanna fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kawai fiha ma tashtahihi al-anfusu, duk abin da kake sha'awa gashi nan ba biya. Ghairu maqtu'in bal ladzatun mutawafiratun wa afrahun mutawatiratun wa ni'amun mutakathiratun fi abadin la yazul. Daɗi ne cikakke mutawafira, ba na ƙasa a cikinsa. Shaye-shayen duniya, shaye-shayen duniya, a gama a ƙare da buguwa, a wuce da yin kashi a wurin makila tsirara ma a yi ko a ƙare da buge-buge da yanke-yanke da soke-soke. Amma can jin daɗi ne cikakke, murna ce cikakkiya. Kai ku rabu da bukukuwan duniya, ku gina lahira. Kai ku rabu da bukukuwan duniya. Wa ni'amun mutakathira, da ni'imomi ne mayawaita, ba a iya kaddara su. Duk abun da ake faɗi misali ne, hatta misalin da ake bai misaltuwa. A ce maka akwai rafin nono, rafin madara, ai amrun la yutasawwaru. Ka dai san madara, to amma fa rafin madara bai surantuwa. To banda ma kila madara ba irin ba ma kila ba ma irin ta nan bace ba, mai fita bai na farsin wadami fi abadin la yazulu, cikin abada da ba zai gushe ba. Wa na'imun la yuhawwal, ni'imomi ne ba a kautar da su, babu talaucewa. Ukuluha da'imun wa dhilluha da'im, cimar cikin aljanna madawwami ne, mutanawwi. To inuwar ta ma aika zalika. Aya ta 7 zuwa ta 8, fama yukadhibuka ba'du biddin. Kai ɗan adam, me ya kai ka da ƙaryata alƙiyama ko ƙaryata sakayya bayan wannan bayanin? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ai ayyu shay'in yukadhibuka ayyuhal insan, wani abu ne ya kai ka ɗan adam ka ƙaryata bi yawmil jaza'i, ranan sakayya alal a'mali. Wa qad ra'aita min ayati llahi al-kathira, ka riga ka ga ayoyin Allah da yawa, ayoyin Allah, alamomin ƙudurar Allah. Ruwan nan alamar rayuwa ne, rani alamar mutuwa ne.
A kullum a shekara za ka ga tashin kiyama. Za ka ga an yi halitta kuma ta bushe. Baɗi ma ka gani, baɗi waccan ma ka gani. Me ikon halitta ciyawa a gabanka ya zo ya busar da ita, a ƙara ruwa ta sake tsirowa irin haka. To ai mai iko ne ran da ya ƙarar da ko ya sake tada ko in ya ce zai ba zai gagare shi ba. Ma yahsulu laka bihi al-yaqin, abin da zai baka yaqini. Wa min ni'amihi ma yujibu alayka, daga ni'imominsa da ima abubuwan da zai wajabta maka Allah takfura bi shay'in minha, ba za ka kafirce da wani abu daga ni'imomin nan ba. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina? Bala. Fa hal taqtadi hikmatuhu, shin hikiman Allah na da buƙata an yatruka al-khalqa sudan, a bar halittar nan haka? Allah mai wannan tsarin, mai wannan diddigin, kana ga za a yi cikakkiyar wannan rayuwa haka kawai ba a neman wani abu hannunta? Ai ko ba ko ka sauka aure kaga ana haba-haba da kai, an kawo abinci an baka, an gyara maka ɗaki, an baka bayi, an baka wane ne, an baka wane ne, ka ji tsoron nan wurin. Kaje ce kai mutanen na anye ko ba na shiga hannunsu ne suna nema na ba? A'a, sun ji labari ne ina da wani abu, kada in ba su kunya. Idan aka ce kila kai malami ne an maka irin wannan masauki, kana jin tsoron kaka abin kunya wurin. Hatta abincin za ka ji bai da daɗi, wurin kwanan bai da daɗi. Da a bakka ka kwana inda kake so ya fi masauki. To amma ka dubi duniyar nan fa, ka dubi abin da aka tanada mana nan fa, ka dubi iskan da muke shaka, ka dubi, ka dubi, ka dubi, kana ga za a ban mu haka ba za a tashe mu ba a yi mana bincike? Shin Allah nan bai neman komai a hannunmu? Kai, ba zai yiwu ba. Allah nan na neman wani abu, ya halicce mu ne saboda wani abu kamar yadda ya ba da labari. Ya halicci dukkan komai namu mu yi amfani da shi, in ba wanda ya cire ya ce banda kaza ba. Mu kuma ya halicce mu don mai masa da'a. Jama'a mun ci, mun sha, mun yi tufafi, mun yi gidaje, mun yi abun hawa, amma bautan tana nema ta gagara. Akwai abin da ke nema hannu. Ne wani na so lokacin da kasuwa ko nama kaɗai da ka ci a ce to yanzu dai an barka dukkan komai, dabbobin nan ka ci za su rama. Kai ma a yanka ka ka sake ce ba ka san adadin dabbar da ka ci ba. Ina za ka wurga kanka? Ba haram ne cin nama ba, ka ci nama haram halal ne, amma fa ka bauta wa Allah. Ka bautata wa Allah. Zafin da kake ji, kazan da ka yanka ko zakaran da ka yanka ko zabon da ka yanka yana jin wannan zafin, amma an halatta maka, amma fa ka bi Allah. Ka bautata masa. Allah ba zai bar mu haka kara zube ba. La yu'maruna, ba a umurninsu, wala yunhauna, ba a hana masu. Ta kai mutane ce ni ina da yanci. In na ga dama in bauta wa Allah, in na ga dama in bari. Shi ne ma'anan fa yancin nan da ake magana. In ka ga dama ka bi Allah, in ka ga dama ka bar shi, kana da yanci. Wallahi ba ka da yanci. Kwata-kwata. Abdun kake mamlukun la taqdiru ala shay'i. Martabar ka ɗan adam ka kai martaban bawan Allah. Kullum abin da muke cewa Annabi Muhammadu abduhu wa rasuluhu. In muna so mu girmama shi, ƙololuwan girmansa mu ce ashhadu annahu Abdullahi wa ashhadu annahu rasulullahi. Shine ƙololuwan girmansa. Yau ga wani ya ce shi ba bawa ba ne ba, shi yana da yanci. Kuma yancin nan abin da yake nufi yana da ya zaɓi abin da ya ga dama. Wala yuthabuna wala yu'aqabuna. Kai, ku bar wannan tunani. Amin ladhi khalaqal insana atwara, ko shi wanda ya halicci mutum ɗin nan mataki mataki, matakin mani, matakin jini, matakin tsoka, matakin ya zama halitta, matakin ya zo duniya, Matakin ya samu yi wayo, matakin ya kai saurayi, matakin ya zama dattijo, matakin ya koma tsoho. Ba da tsawari. Wa awsala ilaihim minan ni'ami wal khairi wal birri. Ya kawo musu ni'imomi, kayan jin daɗi la tu'addu wa la tusa, alheri da bai da iyaka, wal birru da kyautatawa ma la yahsunahu, wanda ba su iya ƙididdige shi. Wa rabbahum at-tarbiyatal hasana, ya zo ya rene su hissan wa ma'anan, ya ba su tarbiyya mai kyau. Bayan tarbiyya ta jiki, tarbiyyan ci wacce ta adiya, daga nan aka aiko manzo musamman ya zo ya zauna. Mu manzon mu shekara 23 yana ba da tarbiyya. Daga nan ya zo ya koma ga Allah. Sahabban nan suka riƙe da kyau har zuwa yanzu gashi muna amfana da abu. Labudda an yu'idahum ila darin hiya mustaqarruhum. Dole ya maishe da su zuwa wani gida wanda nan ne matabbacin su, wa gayatuhum allati ilaiha yaqsuduna, da manufa wanda can suke tafiya, wa nahawha ya umuna, wanda wajensa suka nufa. Wannan shine suratul Tin. Dama wanda muka karanta ba dole ne mu karanta duka ba, don kan mu ɗiba da yawa karatun ya buɗe. To yanzu tun da bai buɗe da yawa ba kuma haka ma'anan mu na iya shiga wannan ba sai mun karanta ba. Tafsiru surati Iqra. Na.
Wala yusabuna.
Eh, ba yusabuna da sa'un ko? Ban gan shi ba fa.
Wala yanhauna
Wala yahsuna gaba ne?
Wala yanhauna
Eh? Don kanan ba shi wata fasara. Ah, na ma gan shi. Sakawa.